بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, mamallakin kowa da komai, wanda ya mana ni'imomin da ba sa ƙirguwa. Daga cikin ni'imomin akwai ni'imar zaman ka mutum. Allah subhanahu wa ta'ala ya karrama ɗan adam. Sannan daga cikin ni'imomin akwai ni'imar musulunci, ita ce babba. Ni'imar musulunci, ni'imar imani ita ce babba. Muna gode wa Allah akan haka. Sannan muna gode wa Allah da ya kawo rayuwar mu shigar da mu cikin wata Ramadana. Domin Allah subhanahu wa ta'ala ya raya ka a matsayin ka na musulmi, Ahlus sunna mai bin hadisan manzon Allah, dan ina da hadisi ko sannan Allah maka muwafaqa ka shigo cikin wata Ramadana, to wannan ba karamar rahama ba ce. Dan a yanzu da ake magana wasu suna makabarta da an yi azumi da su ba. To muna gode wa Allah akan wannan ni'imar. Sannan muna gode wa Allah a bisa datar da mu da a taruwa a wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da tunatar da juna da muka saba yi a irin wannan lokacin ƙarƙashin tafsirin Alƙur'ani. A yanzu da nake magana, yammacin Lahadi ne, 11 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam tana 1444, daidai da 3 ga watan April miladiya 2023. A cikin wannan masallaci da aka fi sani da masallacin gidan Alhaji Lawal Direba 'yan awaki, Allah ya ji kanshi da rahama. Wanda wannan masallacin, kamar yadda muka sha bayani, shine tsohuwar hedkwatar masallacin kai makarantar Darul Hadisi Salafiya, wadda ke headquarter a wadda take da headquarter a yanzu a number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna. Allah ya saka ma Malam Awwal Adam Albani alkhairi da ya kafa wannan makarantar don da'awa zuwa ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a bisa fahimtar annabi da sahabbai, su ne salaf. Jiya mun kakkare jin wa'azi daga cikin sura Nun wal Qalam, wacce muka kai ƙarshen ayoyinta. Muna fata abin da muka karanta daidai a cikin jiya, Allah ka amfana da mu da shi, Allah kuma ka ba mu ikon aiki da shi. Wanda muka kuskure a cikin shi kuma, Ubangiji Allah ka yafe mana, kai mana gafara, Allah ka mantar da mu wannan kuskuren. Za mu shiga sabon sura, wato suratul Haqa, da yake mun ɗauko karatu ne mai izifi 5 muna gangarawa ƙasa. Ita wannan sura suratul Haqa, ita ma kamar yadda ta kamar ita ma kamar wata ce da muka gama, an saukar da ita kafin hijira. Malaman tafsiri, duk sura da aka sauka kafin hijira ita ce sura makiyya, sura kuma da aka sauka bayan hijira ita ce sura madaniya.
Sannan yawan ayoyinta kamar wacce ta gabata ne, ita ma tana da aya 52. Sannan malamai sun ce an saukar da ita ne tana bayani dangane da al'amuran aƙida. Ta tanawar sura umuran aƙida, tana bayani al'amuran na irin na irin na aƙida. Me ce aƙida? Duk wani abu da ya shafi imani da Allah, imani da manzanni, imani da mala'iku, imani da littafan da Allah ta'ala ya saukar masauran annabawa, imani da ranar lahira. Waɗannan rukunan imanin guda shida ko to su ne asalin ma suke magana akan mina akan aƙida. Sannan kuma sauran al'amuran gaibu, akwai al'amuran gaibu waɗanda suke reshe ne a cikin waɗancan rukunan na imanin guda shida. Akwai abubuwan da suke dole mutum ya imani su, amma suna cikin aƙida, sai dai kuma a faɗi su a cikin rukunan imani ba. Ka kamar azaba kabari, ba a faɗi a cikin rukunan imani ba. Ko imani da mene al'arshi, ba a faɗi shi a cikin rukunan imani ba. Imani da wuta da aljanna, imani da hisabi, imani da mayar da ayyuka su zama gangan jiki a gobe kiyama, shine tajsimul a'mal. Wannan sallah da ka gama yi yanzu ta la'asar, gobe kiyama haka Allah zai kamo ta zama gangan jiki. Haka kaga yanzu baka san yadda take ba ko, amma gobe kiyama a gaban ka Allah zai kamo ta ta zama mai ta zama gangan jiki. Imani da wannan abu kaga ba a faɗi shi a cikin rukunin imani ba. Sannan imani da ayyukan da suke kai mutum gidan aljanna, ma'ana sakamako, za a yi wannan hisabu, za a tashi, da imani da firgicin da ke faruwa ko da zai faru a ranar alkiyama, da kuma imani da halayen da za a tsinci kai a dandalin kiyama. Sannan imani da mene shi kanshi dandalin kiyama. Dandalin kiyama tana dandali guda biyu. Akwai babban dandali wanda da mutane da aljanu da mala'iku da dabbobi da kowa da kowa zai taru a wannan gurin. Sannan akwai ɗan ƙaramin wanda shi kuma sai ya tsallaka wutar jahannama. Duk wanda ya je na biyu ya tsira. Aka waɗannan al'amura suke da alaƙa, suke da magana akan mene aƙida. Al'amura ne na gaibu. Duk abin da ya shafi gaibu jama'a, in dai ya tabbata a ayar Qur'ani ko ya tabbata a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantacce, wallahi mutum ya kirta shi da ma ya faɗa cikin fagen kafirci. Ba mu ce ya kafirta ba, amma dai ƙaryata wannan abun kafirci. Amma me yasa ya ƙaryata? Mahaukaci ne shi sosai, kaga yana da uzuri a gurin malamai. Shaye-shaye yana da uzuri a gurin malamai. Tilasta shi aka yi yana da uzuri a gurin malamai. Wani abu ne ya rikice me yasa ya ƙaryata wannan abu, yana da uzuri a gurin malamai. Amma shi hukuncin abun kafirci ne. Sai dai ba muna cewa duk wanda ya aikata aikin kafirci ne kafirci zai hau kanshi ba. Allah ya samu dace. Saka sura ta tattaro al'amuran magana da take magana, al'amuran suke magana akan aqida. Wa tatahaddathu anil qiyamati wa ahwaliha wa ahwaliha. Sannan sura ta tattaro bayani dangane da halayen alkiyama da kuma firgice-firgicen da su faru a ranar alkiyama. Alkiyama wata rana ce wadda ba ta da dare. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi shuku a kanta. Ka san ma'anar shuku a rama? Shine Allah bai gaya ma kowa ran da za a yi ta ba, amma za ta faru. Har annabawa, manya-manyan annabawa irin su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin su Annabi Ibrahim, irin su Annabi Musa, wanda Allah ke magana da shi directly, irin su Annabi Nuhu, irin su Annabi Isa, duka Allah bai gaya musu mutum kiyama, bai gaya musu ran da za a yi kiyama ba. Ya koyi wannan abu. Manya-manyan mala'iku irin su mala'ika Jibrilu, irin su Hamalatul Arshi, duk cikin su nan ba wanda sanar za a yi kiyama. Da haka alkiyama tana da ban firgici. Duk wani annabi ka san an taɓa yi a bayan ƙasar nan ko tsoron kiyama yake. Haka kai da baka san matsayinka ba, kaka kuskura wani ya baka tikiti ko ya tusa maka wata aƙida cewa in ka je kiyama ba komai. Wallahi kaka yadda ai maka wannan waƙa cewa tashi, dan wallahi zai lalata ma imani ne. Ka je gaban Allah ka yi da dama, ka nemi dawowa duniya kuma hanya ta ɓace ma. Ko dan ka tashi dandalin kiyama ba gida ba dutse ba bishiya, wata anguwa za ka buga dawa garin, wata hanya za ka buga dawa garin, lokaci ya ƙure. Za ka ɗan uwa ka tashi ka nemi ilimi, ka je ka nemi ilimin me Allah ya aiko manzon Allah da shi, me Allah ya da ka ɗauka daga wajen manzon Allah, da ka ɗauka daga wajen Allah. Kakkai da baka zuwa makaranta, kana can wajen neman kuɗi, wani ya ce ya tsaya maka akan harkar karatu, sai dai ka dinga tambaye shi. Ba mutum tambaya ba daidai ba ce, amma ka riƙa nema da kanka. Dan shi in ka ce a baka ba komai za a baka ba.
Wa an aqibatil mukaththibin, sannan su wannan sura za mu shiga ta yi magana dangane da ƙarshen masu ƙaryata tashin alkiyama ko ƙaryata alƙur'ani ko ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ƙaryata wani ɓangare ko ƙaryatawa gaba ɗaya. Wa tadhkuru su'ada'a wal ashqiya'a wa halahum. Sannan surar nan ta yi bayani dangane da as-su'ada, waɗanda za su haye, ‘yan aljanna kenan, za su haye a lahira, Allah saka mu a cikin su. Fa amma allazina su'idu fa fil jannati, waɗanda suka zama sun samu arzikin lahira to za su waye su ga su ne a cikin gidan aljanna in aka tashi kiyama. Wa amma allazina shaqu fa fil nari khalidina fiha, wasu kuma ƴan wuta za su dawwama a cikin wutar jahannama. Wa halahum, sannan suna kuma ta ambaci halayensu. Lakin al-mihwar ar-ra'isi, sai dai babban maudu'i ko babban abin da su ta tattauna a kai, ithbatu sidiqil qur'anil karim, tabbatar da gaskiyar manzan, tabbatar da gaskiyar alqur'ani mai girma wa rasul, da kuma gaskiyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da shine Allah ya kuma saƙon alqur'ani. Wannan shine kaɗan daga cikin manya-manyan ko muhimman abubuwan da su take ɗauke da su. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce bismillahir rahmanir rahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة.
Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama, rahama da ta haɗe kowa da kowa a gidan duniya, arrahimi kuma mai rahama ta musamman ga masu imani a lahira. Waɗannan kalmomin guda biyu game da muka sha bayani, Ar-Rahman Allah ne gamammiyar rahama ga kafiri da musulmi da dabbobi na tudu da na ruwa. Ar-Rahim sannan Allah mai keɓantacciyar rahama ga masu imani a lahira. Duk da waɗannan kalmomin sun zo guda biyu, ɗaya tana ɗaukar rahama a nan gidan duniya ta shafi kafiri da musulmi. Ar-Rahimi tana ɗaukar rahama ko jin ƙai ko tausayi ko falala da ni'ima ga masu imani a ina? A lahira. Amma idan ƙwaya ta zo ita kaɗai, to tana ɗaukar na duniyar da na lahirar gaba ɗaya. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce alhaqa, mai tabbata, mai tabbatarwa, mai tabbata sannan mai tabbatarwa. Ita alƙiyama babu shakka kan za ta tabbata, sannan kuma ta tabbatar da abin da aka yi alƙawari da shi a nan gidan duniya, sannan mai tabbatarwa da kowa abin da ya cancance shi a ina? A lahira. Mai share tantama kenan ko malhaqa. Ka san mecece malhaqa? Ka san mecece mai tabbatarwa? Wa ma adraka malhaqa. Kai wai ko ka ko san me ya sanar da kai abin da ake kira mai tabbatarwa ko mai tabbata? Domin alkiyama wani abu ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da babu shakka akan zuwanta. Idza waqa'atil waqi'a, idan mai aukuwa ta auku, laysa liwaqa'atiha kadiba, babu wani rai idan alkiyama ta zo ƙara, suka ce laysa liwaqa'atiha nafsun kadiba, babu wata rai da ta isa ta ƙaryata yanzu kiyama ta tashi. Da zarar aka busa ƙaho ka taso daga makabartar anguwanku, shi ke nan da duk wata tantama ta tafi, ko akwai saura? Ka san ba na wata karin magana ce ga kai ga waya, wai ce in ga kai ai ba a tambaye me aka yanka ba ko? To idan kiyama ta miƙe jama'a, tantama kowa ta tafi. A lokacin da kiyama ta miƙe, kai ka tashi ga makabartar da aka rufe ka, ka ga muka zingigir. Yanzu kana da imani da kafin wannan mutuwar, yanzu ya kara tabbata, yanzu kaga ka samu mene? Ilmul yaqin. Ilmul yaqin ka samu da haqqul yaqin. Thumma la tarawunnaha ainul yaqin. Yanzu kai yanzu ka ganta kuru. Wanda bai da imani ba dama yana da ta ba yana za ta zo kuma za ta zo ba, yanzu ya yi me? Yanzu an share mai tantama. Duk wata tsohuwar hada da yake ta kan ba kiyama ta wannan hada an goge ta.
To alkiyama ita ce alhaqatu, mai tabbata kuma mai tabbatarwa da kowa abin da ya cancance shi. Laysa liwaqati haka, babu wani rai da ya isa ya kai ta alkiyama bayan ga ta karara. Hafizatur rafi'a, tana daga darajar waɗansu, tana kaskantar da, tana soke darajar waɗansu ko da maɗauka ne a ina, a nan gidan duniya. Sana rafi'atun, tana daga darajar waɗansu ko da ba masu kuɗi ba ne a nan duniya, ko da ba su da mulki, ko da waɗanda ake danniya, ko da masu rauni ne. Allah subhanahu wataala zai ɗaga su, zai ɗaga darajar su a ina, a cikin gidan aljanna madaukakiya. To ita alkiyama jama'a wani abu ne wanda yake ɗaya daga cikin rukunin imani. Wa an tu'mina al-iman an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. Imani da ranar alkiyama wannan wajibi ne kowa ya imani. Duk wanda bai imani da alkiyama ba, duk wanda bai imani da tashin alkiyama, wannan kafiri ne wannan. Illa ya kana san idan mutum ya aikata aikin kafirci, to a wajen malamai akwai uzurruka wanda sa iya hana mutum da ya yi aiki hukuncin ya hau kan shi. Ko wannan kuma can wajen malamai za a ji. Amma saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce za'amal ladina kafaru allan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa dhalika 'ala Allahi yasir. Za'amal ladina kafaru, waɗanda suka kafarta su suke da waiwai, suna ganin ba za ta tashi kiyama ba, wai ba za a tashe su ba. Qul, ka ce da su bala, abin da kuke tunani ba haka ba ne. Wa rabbi, na rantse da Ubangiji na Allah wanda ke shimfiɗa haƙora a cikin baki, mai halittar sama da ƙasa, wanda ke sama, wanda yake zubo da ruwan sama, da tubu a sunna, wallahi sai an tahe ku ko kanawa. Sun mala tunabba'unna, Allah ce wallahi kuma duk abin da kuka aikata a gidan duniya sai an ba ku labarin wannan abu. Haka zama alƙiyama ba ta da taba ba, alƙiyama gaskiya ce. Ita ce abin da ba ake kira ranar ƙin dillanci. Ko ana mutum wa'azi, ana mutum wa'azi, ana ce maka Allah ya hana kaza dan ka samu kuɗi, Allah ya hana neman mata, Allah ya hana shan giya, Allah ya hana tata. Duk wani laifi da kake ganin kana yi, sakamakon kuɗin da ka samu yana ziga kana more rayuwarka, ka yi haƙuri da wannan more rayuwa, akwai asalin karai a cikin gidan aljanna. Idan mutum ya ƙi ba, to akwai ranar ƙin dillanci. Allah ya ba mu da wannan nadama kuma.
آمين.
Sannan hadisi ya tabbata a cikin Sahih Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kowane annabi da ya zo gidan duniya na akwai addu'a da Allah mashi ƙwaya ɗaya da yayi da an karɓa. Duk wani annabi, da kulli nabiyyin da'watun mustajaba. Kowane annabi da ya zo nan gidan duniya akwai addu'a ƙwaya ɗaya da Allah ce duk abin da kake so ka roƙa zan baka. Da yayi kuma da an kawo wannan abu, sai manzo Allah ya ce wa inni ihtaba'tu da'awati li ummati yawm al-qiyamati. Yace amma ni na ɓoye ta wa addu'a, na yi tana da na saka ta, na ɓoye ta, na ce Allah a je mu tukuna sai mun je kiyama. Allahu akbar. Sallallahu alaihi wa sallam. Ka Allah kara mun san annabi.
آمين.
Wallahi jama'a, manzo Allah yana son mu ne. Aka ce mishi me dalili? Yace li ummati, na ajo al'umma ta ne a gobe kiyama. So ya al'umma manzo Allah ummatul ijaba. Duk wani arni da kasan cikin al'umma manzo Allah, amma sai su waɗanda kan al'ummomi ne ummatul da'awa ne su. Daga ran da aka ba manzo Allah annabta har zuwa tashin alƙiyama kowa yana cikin al'umma manzo Allah, da kafirai da munafikai da mushrikai da mu'minai gaskiya da mu'minan rabi da rabi ma.
نعم.
Ko amma wanda suka bi manzon Allah akan da'awar da ya ita hakikatan har cikin zuciyarsu, to wannan su ne ummatul ijaba, su ne wannan addu'a za ta yi wa amfani. Yace shafa'atan li ummati yawmil qiyamati, don in ceci al'umma ta a gobe kiyama, saboda yana da yaƙinin al'umma za su zo da baran ma a gobe kiyama. Sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa hadisin ceto gaskiya ne.
نعم.
Man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi idnihi. Ba wanda zai ceto a wajen Allah sai da izinin Allah. In Allah subhanahu wataala ya ba da izinin za a ceton, sai Allah ya ga maka dawa za dawa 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 za ka ceta, kuma yaushe ne za a ceton. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, malamai sun kashi ceton manzo Allah kusan gida takwas, wasu kuma suka ce a gida shida ne. Daga cikin su ceton shi ne akwai wanda ya cancanci zuwa wata jahannama sakamakon laifukan da ya zo su gaban Allah. Manzo Allah shi kuma sai ya faɗi nan da gaban Allah, ya ce Allah a ɗaga musu kafa. Allah kuma ya saurare shi, ce to shi kenan tafi, su tashi su wuce. Duk gabansa ya gama faɗuwa, zuciya har ta zo cikin makogwaro saboda tsaba tashin hankali.
Ya sadakar wuta zai je, amma sakamakon ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ce tashi, su tashi su yi gaba. Akwai waɗanda kuma sai an kai su wuta wallahi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka tashi kiyama aka kai wasu al'ummar shi wutar jahannama, hankalin shi ba zai kwanta ba. Haka zai dinga zuwa yana fito daga aljanna yana zuwa gurin Allah, yana faɗuwa yana sujada, yana ma Allah magiya, yana yaban Allah, yana bambadanci, yana wasa Allah, yana roƙon Allah, Allah ka yafe musu. Kai hankalin shi bai kwanta ba fa a nan gidan duniya da tun za a kai al'ummar shi wuta, sai dai ran da mala'ika sauko mai da wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, sai ran da aka sauka mai da wannan ayin sannan ta hankalin shi ya kwanta. Lalle Allah zai ba shi ceton al'ummar shi, Allah zai ta ba shi ceto har sai ya ji ya gamsu ya gama fitar da al'ummar shi kakaf daga wata jahannama. Wanda za su rage a cikin wata jahannama sai dai waɗanda Allah, sai dai waɗanda Qur'ani ya musu alƙawarin dawwama a ciki, su ne arna, wanda suka mata arna, asalin arna, ko suka mata cikin rigar musulunci amma mene kafarai ne. Allah ya mana tsari da su. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya aje tashi addu'ar saboda ceton al'ummar shi a gobe kiyama. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Ka kenan ashe Qur'ani ya tabbatar a Qur'anance kiyama gaskiya ce, haka a hadisance ma kiyama mace ce gaskiya ce. Kuma ƙarya ta jama'a kafirci yana cikin rukunin imani. Duk mutumin da ke ganin wai shi yasa jama'a ina son mana wa'azi, kuma akwai wata kalma da ake faɗa ko da wasa ake faɗa ko da gaske, mu mu daina wasa da ire-iren waɗannan kalmomi. Ana cewa daga duniya sai Kaduna, wannan kalmar mu daina faɗin ta gaskiya, in wasa ce mu daina faɗa, in wasa ce ka daina faɗin wannan magana, in kuma daga gaske ne to Allah sauke kalmar ta yi nisa. Amma kun san ba daga duniya sai Kaduna ba ko? Duk mai faɗin wannan magana wala in ɗan drama ne ya tuban ma Allah ya bari, in kuma wasa yake yi wallahi sani ya bari. Allah shi kare mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aje wannan addu'a tashi a gobe kiyama don ya ceci al'umma shi. Kenan ashe ceto gaskiya ne, sannan kiyama ma gaskiya ce. To da Qur'ani ya kawo mana ire-iren waɗannan wannan kalmomin, wannan kalma tana daga cikin sunan alkiyama, alhaqatu, mai tabbata kuma mai tabbatar da kowa abin da ya cancance shi. Malhaqatu wa ma adraka malhaqa, waɗannan kalmomin guda biyu da malhaqatu wa ma adraka malhaqa, Allah ya kuma maimaita su saboda mene? Saboda jinjina girman al'amarin. Kamar kai ne a zo a tambaye ka, ka ko san me ake kira kaza kuwa? Kai ka san kaza kuwa? Wai ka ma san me ake kira kaza kuwa? Ka ga wannan tambayar da ake maka ba bai so ake ka ba da amsa, a'a, ana ƙara jinjina maka al'amarin kuma nauyin abin da ake so kai mene ka san da wannan abu. Mutum ya ce ai ko baban shi kaza, ce kai babanka baka ce ba, kai ka san waye babanka kuwa? Kai ka san matsayin babanka kuwa? Ma'ana yanzu kana so ka jawo hankalin shi akan mene? Akan wannan tambaye, ko ba wai tambaya bace ta neman ya baka amsa, a'a, dan ka ƙara nuna mishi matsayin abin da ya faɗa ko matsayin abin da kake so ka nuna mishi ko muhimmancin wannan abu. To daga ita usulubi irin na Alƙur'ani, hikima irin ta Allah, kafin ya baka amsa sai ya gaya maka wasu sun kare ta wannan abun fa, amma kuma ga yadda suka kwashe da Allah. Allah ya ce kazzaba fa amma kazzabat
كذبت ثمود وعاد بالقارعة.
To sai Allah da usulubi da hikima irin ta Allah, daga jin yadda ake jero Qur'ani ka san wannan ba magana mutum bace. Yanzu inda mutum ne zai wannan magana, yadda ya ce maka alhaqatu malhaqatu wa ma adraka malhaqa, to sai maka bayani da ko to shi Allah sai ya cire bayani. Yanzu a cikin labarin da za a baka nan na Samudawa da Adawa, a nan kana da hankali ka fahimci me ake nufi. Kadzabat Samud, Samudawa sun kareta bil qari'a, da mai kwankwasa zukatan mutane saboda firgici da tashin hankali da irin yanayin al'amuran da za su zo da shi. Ita ce wace alƙiyama dai ita ce ake magana. Alqari'atu mal qari'atu ma adraka mal qari'a, mai kwankwasa. Ko san me yasa ake ce mata mai kwankwasa? Saboda tana dukan zuciya da irin halin za ta waye gari da shi ga kowa da kowa. Ta bugi mai imani na kuma kafiri. Allah subhanahu wataala da ya gama jero waɗannan annabawa a cikin suratul anbiya ya ce wa hum min as-sa'ati mushfiquna. Gaba ɗayan su wajen nawa ne ya jero? Yace gaba ɗayan su tsoron kiyama suke yi.
Yanzu annabawan da Allah subhanahu wataala ya aiko a duniya ya ba su garantin gidan aljanna, da annabi baya mutuwa sai Allah ya nuna mai gidan shi a cikin gidan aljanna kamar a ɗauke ran shi. To shi tsoron kiyama yake, shi da yake da tabbas. To ina ga kai mabiyi da ba ka da tabbas? To Allah subhanahu wataala ce su tsoron kiyama suke. To kaga kenan annabawa suna tsoron alkiyama dan mene? Saboda irin halin da za ta zo ma kowa da shi. To tana kwankwasa zakata, tana sa firgici a cikin zuciya, tana hana ka samun tabbas har sai ran da ka ji ka aina a cikin gidan aljanna, ko kuma ka tsinci kanka aina a dandalin kiyama na biyu. Kiyama tana dandali guda biyu, in ka wuce babban ka je na biyun, ka je ƙaramin, to ka tsira insha Allah. A nan ne za a yi kisasi ko al-muqtas, a nan ne za a yi hisabi tsakanin mai imani da mai imani. Ranar na masallaci da asuba ka taka mun, ka taka nan ba baka ce mun sannu ba, ce to rama ko kuma ka yafe min, shikenan. To a nan ne Allah ya ce wa naza'ana ma fi sudurihim min ghillin. A nan ne za a ce duk wata ƙiyayya da wata gaba da ke tsakanin muminai ka ba a kai su ina, ka ba a kai su gidan aljanna, amma da munafikai da kafirai ba su je wannan gurin ba. A nan gurin ne duk wani mai kuɗi da zai je aljanna to zai tsinci kanshi a nan gurin. A nan ne masu kuɗi za su shekara 500 a tsaye a wannan gurin, kamar yadda tabbata a hadisi sai sun yi rabin wuni a wannan gurin a lokacin talaka a cikin gidan aljanna yana nashi karaya. Kamar yadda suka fantama a duniya yana ta haɗe yawo a gidan duniya, to su kuma a nan Allah zai ajiye su a nan wannan dandalin kiyama na biyu, a nan za a ajiye su har sai an gama masa hisabun dukiyar da suka samu a rayuwarka ta duniya. Ka mallaki motoci guda 10, zo kai bani kowace ina ka samu kuɗin ta kuma ya aka ka samu wannan kuɗin, rigunan da ka sa, motocin da ka hau, agogunan da ka sa, wayoyin da ka yi, takalman da ka sa, duk a nan za a yi maka wannan hisabun. A lokacin shi kuma talaka tunda babu hisabi a kan shi, ya zo duniya bai da kokobo, me ya mallaka, me ya samu, bai da kuɗi da suka kai yawan naka, naka shi an gama nashi hisabun ya riga ya wuce. To idan annabawa ma suna tsoron wannan dandalin kiyama, ina kuma kai? To ai kwankwasa take wa mutane, tana sa su firgici, tana sa su tashi hankali, za a kira ta mene? Alqari'atu. To kazzaba samud, samudawa sun karyata da alqari'atu. Wa adu, haka adawa ma sun karyata da mene? Da alqari'atu, da dai ita wannan alkiyama mai kwankwasa zukatan masu imani, mai kwankwasa zukatan kafirai, tana jefa kowa cikin firgici. Rana ce da ke raba kowa aiki, rana ce da ba a dariya, yau mana abusan kamdarira, ranar da ba a dariya, ranar da ba a murmushi, kowa fuskar shi a daure. Suwaye adawa, suwaye samudawa? Samudawa waɗansu halittu ne ko waɗansu mutane ne waɗanda Allah subhanahu wataala ya halicce su, kamar da malaman tarihi suke cewa a yanzu magana da ake duk inda suka zauna yana cikin garin, ina cikin ƙasar Saudiya. A cikin ƙasar Saudiya nan ne Samudawa suka yi, a nan Samudawa suka zauna. Malaman tarihi sun ce tsakanin garin Madina zuwa garin Tabuka, Tabuka nan inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi wancan yaƙin da bai yi ba. To a wannan wurin a nan ne inda Allah subhanahu wataala ya musu gari, a nan suka zauna. Allah subhanahu wataala ya kuma musu da annabi yana musu gargaɗi. Da farko wata duka su sun imani, suna kan hanyar tafiya imani, ana sallah, ana kaza, ana ayyukan da Allah ke so. Daga baya sai suka yi ridda, suka ce mu ba mai da abin da ka aiko mana su ba, wannan abin da ka kawo gaskiya ba a yadda ba. Sun yi imani, daga baya kuma suka yi ridda. Haka su ma adawa ana jingira su zuwa ga adin ne, su ɗaya daga cikin jikokin annabi, ɗan gidan annabi Nuhu wanda ake ce ma Sam, Sam bin Nuh. Asalin shi ne Ad ɗin, amma ana ce musu Banu Adin, ake ce musu, ana ce musu Banu Adin. To ko sai ake jingira zuwa ga shi zuwa ga Adawa kai tsaye, ana jingira zuwa ga shi asalin kakan nasu. To waɗannan mutane ne waɗanda Allah subhanahu wataala ya halicce su a bayan ƙasa. Su waɗannan Adawa suna da mugun ƙarfin tsiya, suna da mugun ƙarfi. Allah subhanahu wataala ya masa halittu har ta jin ƙarerai waɗanda ba su inganta ba, ana cewa sun kai zira'i 500, wasu sun kai zira'i 100, jaririn sai ya kai zira'i 300. Duk waɗannan ƙarerai ne fa jama'a. Asalin halittarsu, shi kanshi annabi Adamu ba a yi shi ba ne? To shi kanshi annabi Adamu asalin halittar shi zira'i 60 gare, haka hadisi ya tabbata. Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci annabi Adamu, asalin tsawon shi zira'i 60, faɗin shi fa zira'i 40. To kaga ta yaya za a ce kuma an zo an halicci wani mutum daga baya, kuma halittar raguwa take, kamar da hadisi ya tabbata. Daga annabi Adamu zuwa ga halittar raguwa take yi, da girman su da tsawon su da faɗin su duka raguwa suke yi, har zuwa yanzu, har zuwa nan gaba ma bayan mun wuce halitta raguwa take tana ƙasa ƙasa. To ya za a yi a ce tunda manzo Allah ya tabbata halitta tana raguwa, Bayan wucewar Annabi Adamu a zo a yi waɗansu adawa da ake cewa sun wuce, wai sun kai zira'i 500. Waɗannan gaskiya, waɗannan duk waɗannan labaran da ake yaɗa dangane da girman su duk gaskiya ba su tabbata daga nassi ingantacce ne, ba su tabbata ba. Shi kanshi Annabi Adamu asalin mahaifinsu kwata-kwata zira'i 60 ne, kamar yadda tabbata a hadisi manzo Allah ce duk wanda ya shiga aljanna sai Allah mai abu uku, sai ya baka kyan fuska irin ta Annabi Yusuf, sannan sai an baka zuciya irin ta Annabi Ayyuba, sannan sai an baka tsawon gangan jiki irin na Annabi Adam, shine zira'i 60. Sai Allah ya faɗi bayanin tunda sun ƙaryata alƙari'atu, sun ƙaryata alhaqatu, ko da ita ce Allah ke jawo hankalinka, ka san mece ce ita? Sai Allah ya ce fa amma samud.
فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية.
Fa amma samud, kaga su samudawa, fa uhliku bi tagiya. Allah subhanahu wataala ya halaka su ne da wani irin iska mai tsananin ƙarfi, abin nan tsawa mai tsanani da ta fi ƙarfin kunnen sai daure ta, ballantana zuciyarsu. Da suka kafirce wa Allah, Allah subhanahu wataala sai ya aiko musu da mala'ika ya daka musu tsawa. Wanda ke nuna shi ƙara na sa mutum ya mene? Ya mutu, ko ya kurumce, ko kuma ya haukace, ko kuma ya mutu gaba ɗaya. Tsawa a cikin ruwan da muke suna abai ba hawa, wani hon ne ya fi kowane hon ƙara? Jirgin ƙasa. Ko? Dan Allah ya aje a sa kunnenka a jikin hon ɗin jirgin ƙasa a matsa. Kunnen ka zai ɗauka wannan ƙara? Ƙwaƙwalwarka ba. Matsala za a samu. To ƙarar da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa aka yi wa waɗannan mutane, ko ihun da ya sa aka yi musu, ko tsawa irin ihu da ƙara da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa aka saka musu a garin, ko ta fi ƙarfin kwata, ta fi ƙarfin misali, don gaba ɗaya mutuwa suka yi. Ka kenan ashe Allah subhanahu wa ta'ala yana da ikon ya hallaka mutane da duk abin da ya ga dama. Kisa kai dai ka ba Allah, kunnanka yana da limit ɗin iya abin da zai ɗauka. Idan kai wa Allah gargar, kai wa Allah ba daidai ba, to Allah shi sun ta wace hanya zai bai kama ka. Ba za ka gagara Allah ba. A gangan jikinka ma Allah subhanahu wa ta'ala na iya saka maka abin da ko ya gagare ka. Ba ga ɗan kankara ba. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Babu wanda ya san adadin rundunar Allah sai dai shi Allah. Duk abin da Allah ga dama zai iya maka azaba da shi. Allah zai iya maka azaba da romo. Ka san romo ai ko? Roman akuya ko roman rago ko roman kaza. Allah zai iya maka azaba da romo. Ko? Allah zai iya maka azaba da ruwa. Idan an sha ruwa da azumi, mai kowa ke fata ya samu? Ruwa. To Allah na iya azaba da ruwa. Allah na iya maka azaba da mata. Ka san mata suna abokan jin daɗin maza ko? To Allah na iya maka azaba da mace. Kuma Allah na iya mace azaba da namiji. Haka Allah na iya azaba da ƴaƴa. Kuma Allah na iya maka azaba da mota. Allah na iya maka azaba da yayi. Allah ya ɗora ka akan yayi. Yayin canjin mota. Da ka sai mota wata 6 2020, sai ga 2021 ta fito. Sai ka je ka ba da ita ka ciko sai a baka wata. Kana sai ga 2022. Sai ka je ka ba da ita ka ciko sai a baka wata. Kana nan ka sai sabon waya, sai ga wata gaba ta zo. Ka sai P11, sai ga P12 ta fito. Sai ga P13, ga sunan su ta tafiya. In Allah ya sai dore zai dinga maka azaba da wannan abu. Saboda kai ne ka ji tsoron Allah. In ga su waɗannan mutanen da kunnensu magana rahama ce, ka riƙa jin magana rahama ce, amma an ta yawa ba ta zama azaba. Yanzu ƙara Allah subhanahu wa ta'ala ya halaka su. Sai Allah ce wa amma adun.
وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر آتية.
Sai Allah ce wa amma adun, su kuma adawa duk da tsananin nan nasu, tsananin ƙarfin su suke ganin cewa babu wanda kai su ƙarfi, har suna cewa man ashaddu minna quwwa, wa fi mu ƙarfi? Saboda mutane ne waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta da mene? Da tsananin ƙarfi. To kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya halaka da su ne birihin sarsarin, da wani iska mai tsananin sanyi, atiya, wanda babu rahama a cikin wannan iska mai tsananin ƙarfi. Rahama in rahama ce ko to babu a ciki. Ka san iska yana zuwa da mene? Da rahama. In sanyi shi zo, akwai sanyi na rahama. In ana damuna yanzu, wannan iskar da ke dukan bishiyoyi, yake dukan abu, yake dukan shuka mai sanyi sanyi nan, wannan sanyi na mene? Na rahama ne. To amma akwai sanyi da in ya fi Wannan shuka ko sai ya sa mata mene? Sai ya kona ta. Za ka gaba takin zamani ba yana samun shuka, yana sa shuka ta girma ba. Amma in yayi yawa ba, kashe shuka yake yi. To Allah subhanahu wa ta'ala ya halakar da adawa bi rihin sarsarin, da wani iska mai tsananin sanyi atiya, wanda iskan babu rahama a ciki. Kaga tunda babu rahama a ciki, ba zai bari wata shuka ta girma ba, sannan ba wani amfani da zai ma wata shuka da muke samu mu ci ko mu amfani da ita. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya tashi halakar da mutane, to da abin da ya ga dama, da abin da ka rena, sai Allah ya turo wani abu sai ya maganin ka. Allah ya sakharaha alaihim.
سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce sakharaha alaihim, ya sallaka musu, ya ba su da ita, ya dora musu bala'in ta ya hau kansu. Saba layalin, har dare guda 7, wa samaniyata ayyamin, da kuma kwana 8, husuman a jejjere. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu wannan iska ne, ya zauna a cikin garin, ya dinga azabtar da su, yana yayyanke musu kawuna. Aka ce yana shiga cikin dubararsu, ya yawo a cikin hanjin jikinsu, ya rarake musu ciki. Tun daga wasu malamai suka tun daga daren Juma'a har sai ranar yaushe, ranar Alhamis, tun daga ranar Juma'a da daddare zuwa ranar Alhamis. Kusan dama kwana 7 yini 8, ko yini 8 dare 7, wa samaniyata ayyami, dare 7. Allah subhanahu wa ta'ala sallata musu wannan iskar, aka bar iskar a cikin garin, aka hada su da shi, aka hada su da wannan iskar mai mugun ƙarfin tsiya. Dare 8, dare 7 da kwana 8, husuman a jejjere ba tare da yankewa ba. Wannan yake maka lissafi. Ashe ba a samun kwana 8 da dare 8 a cikin lissafi. Haka ne ko? Idan aka yi wa mutum haihuwa ranar Juma'a, ranar shi kenan suna zai kama ranar Alhamis. Ko? Eh mana, saboda ai a kwana 7 ake mene suna. To ana samun Juma'a su biyu a sati? Ana samun Juma'a biyu a sati ɗaya? Ba a samu. Kowace rana a cikin sati sau ɗaya ake samun ta. Za ka duk wanda aka yi mai haihuwa a rana, misali a ce ranar Lahadi ko Litinin ko Talata, in aka yi maka haihuwa ranar Lahadi, to suna zai kama ranar yaushe kenan? Ranar Asabar. Ba ranar Lahadi, saboda in Lahadi ta ƙara zagayowa yanzu kwana 8 kenan za ka yi. Wannan shi ne a nan ne malamai suka fitar da wannan lissafin. A hankali ma haka abin yake. In dai a kwana 7 ake yin suna, to ran da aka yi haihuwa, duk wanda aka yi haihuwa a yanzu, to yanzu wannan shi ne kwana na ɗaya. Amma in an yi haihuwar ne bayan magariba rana ta faɗi, to sai a fara ƙirga daga yaushe? Daga gobe. Amma in dai rana na nan, to sai a ce yanzu yau ne ɗaya. Saboda wannan lissafin Allah subhanahu wa ta'ala tabbatar ba a samun kwana 8 da yini nawa da dare, kwana 8, yini 8 da yini 7 da dare 7 da dare 8. Ma'ana sai dai a samu dare 7 da mene da yini 8. Kuma a wannan lissafin ne wasu malamai suke cewa ashe dare ake fara halitta, kuma da dare ake fara ƙirga kafin mene, kafin yini. Fataral qauma, sai kaga waɗannan mutanen da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko ma da wannan balbalin bala'i fiha a cikin wannan garin, sara'a ga sanan amammace, duk sun mutu. Sakamakon mene? Sakamakon malaman tarihi sun ce iskar ta dubura yake shiga, ko ta bakin shiga ko ta hanci, ya shiga cikin ciki ya rarake hanjin cikin, sai ya gansu sara'a duk sun faɗi sun mutu. Ka annahum a ajadu nakhlil hawiya, ka gansu nan ka sunan kamar rarakakken kututturen dabino wanda aka tsinke makai. Dabino yana da mene? Yana da tsawo. In ka gunta ta inda dabino ke fitowa, sai ga shiga shi na mene? Shi ne guntulallen iccen dabino. To haka za ka yake suna da girma, dogaye ne, amma iska ta tsinke kan. Za ga shi nan kan a ƙasa, amma shi kuma a tsaye. A hakan ma suka ce a gurfane yake, ya yi down. Saboda tsabar tsawon da Allah subhanahu wataala ya ba su da kuma kaurin halitta da Allah subhanahu wataala ya halicce su. Amma da suka yi wa Allah taurin kai, da suka kankare wa Allah, sai Allah ya koma musu iska.
Kaga Allah bai ma turo mala'iku ba.
نعم.
Kawai mala'ikan da ke kula da iskar ne kawai aka ba izini ya sako musu iskan iya daidai a wanda ake so. Sannan wannan ka gane, iya garin ne Allah subhanahu wataala, iya faɗin garin ne Allah subhanahu wataala ya kuma musu da wannan iska. Kuma kwana 7 iskan na musu barna a cikin, amma su kasa maganin shi. Wannan ke nuna maka ashe in Allah subhanahu wataala tashi aiko da azaba ko, to iya tsukin garin ko iya nan take tsaya, iya inda aka bata umarni nan take tsayawa. Yanzu ba ga abin da Allah ikon Allah ba a cutar corona. Ai akwai garin da har aka gama corona, corona bata je garin ba. Kuma ku sani jama'a, ita cuta in Allah tashi ko bala'i Allah tashi saukar da shi ko ba sai ya ɗauka daga jikin wani zai dora ma wani ba. Yanzu misali ga wannan fama da ciwon malaria ko yana fama da ciwon abin nan, ciwon ido na annoban da ake yi a polo. To ban Allah tashi dora ma wani, ba sai ya ɗauko na wannan sai da zai dora ma wancan ba. Jama'a ko mun gane? Shi Allah tashi saukar maka da wani bala'i ko daga sama zai aiko da wani bala'i ko zuwa gurin ka za a aiko da shi. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi ya tabbatar, ya ce ranar Talata Allah ya halicci duk wani bala'i da kasan in ji sunan shi bala'i, to ranar Talata Allah ya halicce shi. Kuma bawa ne yawo yake da wa Allah ya haɗa shi. In Allah bai haɗa ka da ko wucewa zai baka. Hadisi ne suka tabbata a cikin Sahih Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya halicci wannan ƙasa da muke takawa ranar Asabar, ya halicci itatuwa ranar Lahadi, ya halicci duwatsu ranar Litinin, ya halicci sharri da duk wani bala'i ranar yaushe? Ranar Talata. Ranar Laraba Allah ya halicci haske, ranar Alhamis Allah ya halicci dabbobi, ranar Juma'a kuma Annabi Adamu bayan la'asar. Za ka shi ita cuta da duk wani bala'i ko bawa ne na Allah, abin da Allah subhanahu wataala ya umarce shi da yi shi zai yi. Za ka Allah subhanahu wataala ya sallada musu, ya haɗa su, ya ba su da wannan iskar tsawon dare 7 da yini 8, yana nan yana rarrake wannan al'umma, yana rarrake, yana musu barna, yana rarrake su, yana kakkashe su. Shine Allah subhanahu wataala ke misalin ko ke ba da siffar ko hoton yadda zaka gansu. Fatar alqawm fiha sar'a, za ka mutane a cikin wannan garin a mammace, wasu sun faɗi, wasu a gurfane, amma an yayyanke musu kawuna. Ka annahum a ajadu nakhlin khawiya, yadda ka san rarakakken kututturen dabino, kututturen dabino wanda gara ta cinye, in ka buga shi zaka ta ai ko nauyi ba shi da shi, amma can kuma sama an gonta da kan, sannan kuma gashi ya kafe a ƙasa amma bai da wani amfani. Sakamakon mene? Sakamakon sun ƙaryata wannan bai ana ga maka wani sun ƙaryata kiyama ne ba zama. Kadzabat samudun wa kadzabat adun wa samudun bil qari'a. Samudawa da adawa sun ƙaryata mene? Alƙiyama. Kaga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya musu. Jama'a, ƙaryata kiyama aka sige da biyu ba. Ƙaryata kiyama kwata kwata mutum ya ji a rashi ba wata kiyama, ƙarya ce ake yi. Qur'ani ne zo da shi, manzo Allah ko ma ya faɗa kawai shi a rashi yana ganin ƙarya ne. Kamar irin wancan wanda ya samu kuɗi, yana da gidan gona, da shi gidan gona ya ga kayayyakin lambu ga sunan iri daban-daban. Wa dakhala jannatahu wa huwa zalimun li nafsihi qala ma adhunnu sa'ata ko wa dakhala jannatahu wa huwa zalimun li nafsihi ko wa ma adhunnu sa'ata qa'imatan wa la in rudidtu ila rabbi la ajidanna khayran minha munqalaba. Ya ta ba wata kiyama ba. Shi yana ganin in ma akwai kiyama, to in an je kiyama ba Allah sai ya bashi kuɗin sun fi waɗannan. Yanzu wannan an ce kufuru shakkin ne, wannan kafirci ne irin na mene? Irin na shakka akan alkiyama. To akwai kuma kufuru takdibin, mutum kai tsaye ya ce kiyama ƙarya ce, shi ba shakka ce ba, a kai tsaye ƙarya ce, ko ma wa ya faɗa ƙarya ce. To sannan ana ƙaryata kiyama ta hanyar mai, ta hanyar ayyuka. Mutum ya dinga waɗansu ɗabi'u a nan gidan duniya da yake nuna gaba ɗaya ba bai da tashin kiyama ba. To ko wancan ɗin ko wannan, duk wanda mutum ya dimanci a ce ko Allah subhanahu wataala na iya mashi irin wannan sakamakon da ya masuwa, da ya masamudawa da adawa. Sannan Allah ya buga misalin waɗannan al'ummomi ne saboda suna daga cikin al'ummomi masu ƙarfi da Allah subhanahu wataala ya taɓa halitta a bayan ƙasa. To kai da ni ba mu kai waɗancan ƙarfi ba ko? Sannan waɗancan sun yi wa Allah irin abin da ake mana gargaɗi ne da kanmu ne, kada mu kuskure mai irin wannan abin, ko mu karyata alƙiyama ta hanyar shakka, ko mu karyata alƙiyama ta hanyar ƙaryatawa direct, ko kuma karyata kiyama ta hanyar nuna ko yin ayyukan da suke nuna cewa ba mu yarda da tashin alƙiyama ba. Na akwai wanda suke bibiyu da mutane suke yi a yau, wanda mutum na yin su ya yi nisa da jin wa'azi, ya yi nisa da bin Allah, duk waɗansu harkoki na shi gaba ɗaya Ya yi sallama, bai tambayin ma me Allah ke so a cikin waɗannan harkokin, a kasuwancin shi, a suna a gidan shi, a ɗaurin aure, a rayuwar shi, a mu'amalar shi, kwanciya bacci, duk abin da zai yi ba ruwan shi da me Allah ke, ba ruwan shi da me Allah ke so. Mutuwa kam ya yarda da ita, amma me za a yi a kiyama? Yana ganin wannan abin kawai duk ma dai labari ne, ko da bai ta a zuci ba, to a ayyukan shi suna nuna bai yarda da waɗannan abubuwan da ake yi ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya fa hal tara lahum
فهل ترى لهم من باقية؟
Fa hal tara lahum min baqiya, ko ka ji burbushin su? Allah subhanahu wa ta'ala ya gama da su, ya hallaka su, yanzu ba a yi su ba. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin suratul Maryam, hal tuhissu minhum min ahadin aw tasma'u lahum rikza? Shin kana jin motsin wani a cikin wadannan da aka hallaka din? Aw tasma'u lahum rikzan, ko kuma kana jin sautin su? Daga ran da Allah subhanahu wa ta'ala ya hallaka su zuwa yau ba su ƙara motsi ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya hallaka su, ya ba da labarin su, mai ɗaukar wa'azi ya ɗauka, yanzu ya rage naka. Ko dai ka bi irin ɗabi'unsu, to ka ji dai abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya musu. Dama su amfani irin waɗannan alƙisasul qur'aniyya, Allah yana kawo su ne saboda mene? Saboda ka ɗauki wa'azi daga cikin, yana cikin maqasidul qur'an. Manufar alqur'ani ta kawo ire-iren waɗannan labarukan na al'ummomin da suka wuce ko kuma da suka zo kafin mu. Allah yana baka labarin saboda mene? Saboda ka ɗauki izina. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum kama arsalna ila fir'auna rasula fa asa fir'aunu rasula fa akhadnahu akhadan wabila. Lalle mun aiko muku da manzo, gashi nan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kama arsalna ila fir'auna rasula, irin yadda muka aika da fir'auna shi ma manzo shine Annabi Musa. Fa asa fir'aunu rasula, sai fir'auna ya saba wa nashi manzan. Ko fa akhadnahu akhadan wabila, Allah ya ce muka mishi kamo mummunan kamo, muka mishi kamo mai tsanani. To sai Allah ya take ta Allah. In kana da hankali kai ma ka gane me ake gaya maka yanzu. In ka kafirce wa manzon Allah da abin da manzon Allah ya zo da shi, wallahi jama'a, ko da hadisi ƙwaya ɗaya ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ta tabbata annabi ne faɗa, mutum ya kare ta ko, wallahi tallahi ne a cin karo da irin wancan hukuma a wajen Allah subhanahu wataala. Shi yasa Allah subhanahu wataala bayan Allah ya hallaka su ya bar wuraren tarihi da ake zuwa a je a ga alamomin su. Ko har gobe in ka je ire-iren waɗannan ƙasashen da aka hallaka da waɗannan adawan da samudawa, za ka ga mene? Alamun gidajen, saboda tsabar ƙarfi Allah subhanahu wataala ya ba su dama da duwatsu suke mene? Suke yin gida. Su samu dutse dan ƙarfi da wani gani, sai an kawo kamfani ya zo da kayan aiki da ya fasa shi, to su da hannu za su fasa shi saboda tsabar ƙarfi. Kuma gidajen har yanzu suna nan, Allah ya basa a matsayin mene? A matsayin tarihi. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa ko afalam yasiru fil ardi fayanzuru kayfa kana aqibatu alladhina min qablihim dammara Allahu alaihim walil kafirina amsaluha. Ba za ku tafiya a bayan ƙasa ba, daga garin ku za ka tafi wani gari ka je ga yadda Allah ya yi da ƴan bayan da suka kafircewa Allah. Walil kafirina amsaluha, kafare kuma suke duk wanda suke kafirci irin nasu, amsaluha suna da kwatankwacin irin wannan alƙawarin yana nan, Allah bai fasa ba. Wa ma hiya min zalimina bi ba'id. Irin wannan azaba da nisa ba kafare tana nan a kusa. Sai Allah ya ce wa ja'a fir'aunu.
وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ja'a fir'aunu, haka fir'aunu shi ma ya zo a nashi zamanin, wa man qablahu, da shi da waɗanda suka zo kafin shi. Ma'ana kafin fir'auna an yi waɗansu sarakunan ko waɗansu mutanen ko waɗansu al'ummomin da suka zo kafin fir'auna suka saɓa wa Allah. Ana karantawa man qablahu, ana karantawa wa man qibalahu, qibalahu, da waɗanda suke ƴan gaban fir'auna, ƴan faɗi shi. To fir'auna ya zo wa man qibalahu, da shi da ƴan faɗi shi, wa man qablahu, da shi da waɗanda suka zo kafin shi, wal mu'tafikat, da kuma waɗansu al'ummomi masu ƙaryata manzannin Allah, masu ƙaryata manzannin Allah. Fa uhliku wal mutafikatu bil khati'a, da waɗanda suke masu ƙaryata manzannin Allah, ko kuma al mutafikat, malamai suka ce waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya taɓa kifarwa a baya, bil khati'a, sakamakon ƙaryata manzannin Allah da Kaga anan Allah subhanahu wataala ya kawo kissa Fir'auna a taƙaice. Dama Allah subhanahu wataala ya kawo kissoshi na Fir'auna ko na mutanen baya daban-daban daban a wata sura. Wata sura ka zai an faɗa da yawa, kamar suratul Yunus, kamar suratul Shu'ara, sai ka Allah ya buɗe labaran da yawa, ya buɗe bayanan. A wata sura kuma sai Allah sai ya gegari abin kawai ya kawo su aya ɗaya ko aya biyu, saboda mene? Ka koma ka je ka bincike sauran ya aka kwashi. To Fir'auna shi ma ya zo, wa man qablahu, da shi ne wanda suka zo kafin shi na al'ummomin baya, su ma sun yi mene? Sun ƙaryata tashin alƙiyama. Ƙaryatawa kamar ya ƙaryata Annabi Musa. Annabi Musa ya zo mashi da hujjoji a bayyanannu, amma Fir'auna ya mene? Fir'auna saboda tsaba kangarewa da girman kai yake bin Annabi Musa. Menene dalili? Saboda ya tsinci kanshi a cikin giyan mulki da kuɗi. Wal mutafikat, da kuma wasu al'ummomi masu ƙaryata manzannin Allah ko kuma waɗanda Allah subhanahu wataala ya kifar bil khati'a, sakamakon zunubansu ko ƙaryatawar da suka yi wa al'ummomi ko ƙaryatawar suka yi wa annabawansu da manzanninsu. To duk waɗannan labaran Allah subhanahu wataala yana ba mu ne saboda mene? Wa'azi ne mu a gare mu. In ka ƙaryata, to abin da ya samu waɗancan Adawa da Samudawa da Fir'auna da al-mutafikat, to dukkaninsu baka fi ƙarfin Allah subhanahu wataala ya maka irin abin da ya musu ba. Wa ma hiya min adh-dhalimina bi ba'id. Irin azabar da Allah subhanahu wataala ya yi wa waɗancan kafaran masu kangarewa, to wannan azaba ko bata yi nisa ba, tana nan. Mala'ikun da Allah subhanahu wataala ke aikowa su yi al'ummomi azaba da sun kafarce suna nan a kusa. Sannan azaba kuma Allah na iya canza mata wani salo. Allah ya maka azaba da ruwa, ko Allah ya maka azaba da wani abin da ya ga dama. Fa asau
فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية.
Da Fir'auna da al-mutafikat da suka zo da zinubai, fa asaw rasul rabbihim, sai suka saba wa manzan ubangijinsu da ya aiko musu a wannan lokacin. Annabi Musa, kamar yadda muka sani, Allah subhanahu wataala ya aiko shi zuwa ga Fir'auna, kuma manzo ne mai girma da ake cewa kalimullahi, yana magana da Allah directly. Kuma saboda tsabar tsarewa Allah ma a gidan Fir'auna ya taso, a gidan Fir'auna ya girma. Ina zo ana ce mai prince ko gashi annabi gashi prince, amma kuma shi ne sanadiyar gushewar wannan mulkin da gidan Fir'auna. Saboda Fir'auna, malaman tarihi suka ce da aka yi mai duba, aka ce mishi a cikin waɗancan Banu Isra'ila za a haifi wani yaro da shi ne sanadiyar gushewar mulkinka. Sai sa aka dinga yanka mai jarirai maza. A tarihi an ce shekara ɗaya a yanka jarirai, wata shekara kuma sai a ƙyale musu shi. To sai aka haifi Annabi Haruna a shekarar da ba a yankawa, Annabi Musa kuma aka haife shi a shekarar da ake yankawa. Wannan ita malaman tarihi. To da uwar ta ji tsoron za a iya yanka ta, shine sai Allah subhanahu wataala sai ya mata wahayi cewa kawai ta jefa shi a cikin ruwa. Ka san Allah shine mai iko. Allah ya aka jefa shi a cikin wani kwami, wani ɗan abin da mai kama jirgin ruwa ɗan ƙarami, ruwan ya ɗauke shi ya kai shi har can, aka ba ruwan umarni cewa ya kai shi can gurin. Aka shigar da shi cikin gidan Fir'auna, aka hana shi shan nonon kowace mata, tun jariri ne aka gani sabo, kowace mata aka haramta mai, wa haramna alaihi maradi'a, duk wata mai ta bashi nono sai da uwar shi ta zo ta bashi nono. Aka dawo mata shi yanzu tana biyan shi, tana shayar da shi nono, ɗan da ne ba ana ba ta kuɗi, sannan ya taso a gida, a gidan sarauta. Wato jama'a, ka sallama wa Allah, ka miƙa wa Allah al'amuranka. Duk wani wanda ba Allah ba, na rantsa da Allah, zama ka fita harkar shi, ba zai iya baka arziki ba, sannan ba zai iya ƙwace arzikin da Allah ya baka ba. Rayuwar shi ba ta a hannunka, arzikin shi ba ta a hannunka, numfashin da kake shaka, iskar da kake shaka ba nashi ba ne. Kawai ka miƙa wa Allah wallahi ka wannan da ke baka arzikin nan, wannan da ya halicce ka ba tare da shawarar kowa ba. Kaga ta sallama ma da ta sallama al'amarinta ga Allah, sai gashi Allah subhanahu wataala ya dawo mata da Annabi Musa a gidan Fir'auna, tana shayar da ana biyan ta kuɗi, sannan shi kuma ana girmama shi, ana ce mashi ranka ya daɗe. Ashe kuma shi ne sanadiyar gushewar wannan mulkin. To da Annabi Musa ya taso ya fara ma Fir'auna wa'azi, fa asaw rasul rabbihim, sai da shi da waɗancan, shi Fir'auna shi ne na gaban nan nashi, ƴan fadan tashi, Suka saba wa Annabi Musa, suka saba ma manzon ubangijinsu. Fa akhadhahum akhadhatan rabiya, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kama su kamo mai tsanani kuma mai radadi. A cikin aka halakar da Fir'auna? A cikin ruwa. Isoshi aka ta kawo dangane da halakar da Fir'auna. Lokacin da Fir'auna ya shiryo, suka fito suka biyo su Annabi Musa. Malaman tarihi suka ce da ya zo ya tsaya gaban wannan Annabi Musa da aka Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi umarni ya bigi wannan sandas, ya bigi, ya sa sandar shi bigi tekun nan, teku ta dare, suka wuce. Sun gama fita kenan ko suna gab da fita, sai ga Fir'auna ya zo. Da Fir'auna ya zo ya tsaye, malaman tarihi suka ce shi a rai sai da ya cewa lalle wannan makirci ne a kulla mu kai ya shiga cikin ruwan nan. Sai wani babba da ya ce ruwa ya ga Allah. Shi kuma da an zuga shi kawai sai ya wuce. Allah ya kiyaye. Kuma Allah ya sa mu dace. Kamar Raman ya ce lokaci yayi, za mu tsaya nan. Allah kai sai gobe, Allah kai sai mu taso daga wannan ayar. Ina fata abin da faɗa daidai, Allah ka ba mu iko aiki da shi. Wannan mun kuskure, Allah ka yafe mana. Ya Allah, yadda muka tara a gurin Allah ka tara mu gidan aljanna. Ubangiji Allah, wannan daren da muke fuskanta, daren watan Ramadana 12, Allah kamar da kai alƙawarin yanta waɗansu mutane daga barin shiga wata a kowane dare, Allah ka saka musu wanda ba shiga wata baya. Ya Allah, ka mana gafara. Ya Allah, wannan anguwa da aka haifi malamin, Allah ka ma anguwan nan albarka. Ya Allah, mutanen anguwan nan Allah ka yi musu albarka. Allah ka kare su daga sharrika da bala'uka. Allah ya sa su yi farin ciki da haihuwar da suka yi, kamar irin suka yi farin ciki da malam Albani, da irin suka yi farin ciki da haihuwar malam Albani. Allah ka ƙara musu ninkin ba ninkin ni'imar da kai musu ya Allah. Allah ka ba su gode ni'imar ka. Ya Allah, wanda suke hidima da masallacin Ubangiji Allah ka ba su aljanna. Allah ka musu gafara, Allah ka yafe musu. Wanda ba su lafiya kuma Ubangiji Allah ka ba su lafiya. Kamar Alhaji Usman, Ubangiji Allah ka ba Alhaji Usman lafiya. Allah ka ba shi lafiya. Allah sa wannan jinya ta zama sanadiyar kankara zunuban shi. Allah ka yafe mishi. Wanda ba su lafiya a sauran unguwannin musulmi, Allah ka ba su lafiya. Allah ka yafe mana. Allah ka ji kamar Albani. Mu kuma da muke rayuwa, Ubangiji Allah ka ba mu ikon amfani da lafiyar nan mu bauta maka ya Allah. Allah ka yafe mana. Allah, arziki naka ne, hanyar da ake samun arziki ba tana hannunka. Allah ka buɗe mana da hanyoyin arziki na alkhairi. Ya Allah ka ba da maganin makiya. Allah ka yafe mana. Allah ka sa mu cika da imani. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka wa bihamdika, subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان.